To fa, wata sabuwa, rikici ya ɓarke a ƙasar Nijar bayan an ƙara jihohi da kuma canza musu suna. Idan ba ku manta ba, cikin satin nan da ya gabata, shugaban ƙasar Nijar Janar Tchiani ya canza ma jihohi suna. Tun daga wannan lokaci mutane suka fito suka dinga faɗa albarkacin bakinsu, inda wasu ma suke cewa lallai hakan da za a yi ƙauyanci ne, kuma bai kamata a ce yanzu Janar Tchiani ya canza wa'innan sunaye ba. Ya kamata kowace jiha a barta da sunanta. Sai dai wannan dama ra'ayi ne, kowa da irin ra'ayinsa. To amma maganganun mutane ba zai taɓa hana shugaban ƙasa ya abin da yake so a ƙasar shi ba, domin dai yanzu shi ne Allah ya ba mulki. Dole ko kuna so ko ba ku so, dole kowa ya bi doka. In kuma ka ce kai ba za ka bi doka ba, ka ga sai kai yadda kake so, wanda a ƙarshe sai ka shiga matsala. Tunda wasu na ga har sun fito sun fara zage-zage, inda suke kira ga 'yan ƙasa cewar kar fa su yadda a canza wannan suna, wanda kuma a ƙarshe kaga idan ba su yadda ba me zai faru? Zai iya faruwa a ce za a fito a yi zanga-zanga, wanda kuma sanadiyar haka kaga wasu za su iya rasa rayukansu. Domin dai kowa ya san wannan mulki da ake mulki ne na soja, wanda kuma shi soja bai baka dama ma ka fito ka faɗi albarkacin bakinka ba, balantana kuma har ka ce za ka zo ka yi zanga-zanga ka ce a'a, kai wannan abun da aka yi maka ba daidai ne ba. Wanda ko da wasa idan kai yunƙurin za ka yi zanga-zanga, to lalle sojoji za su ɗauki mummunan mataki a kanka, wanda a ƙarshe kai kanka da ka fito kai zanga-zangan lalle sai ka yi da na sani. Don haka kaga duk wa'innan masu surutu akan canza sunan jihohi da aka yi da kuma ƙara jihohi, su suna ganin hakan bai musu ba. To abin da ya fi kamata shine su ma za su iya haɗa runduna na yaƙi su fito lalle su yaƙi shugaban ƙasa. In ya so kaga sai su yi ra'ayinsu, in ko kaga ba su da wannan ƙarfi dole su haƙura, domin ko da wani lokaci shi fa mai mulki iya ka zaɓe shi shine kaɗai abin da za ka iya, amma abin da zai yi akan mulki to lalle ba kai ne za ka tsara masa ba. Duk da dai na ga wata mata ita ma ta fito tana cewa lalle su Nijar ba su da wutan NEPA, sannan ba su da tsaro, sannan matasa ba su da aikin yi, abubuwa dai da dama duk ta zayyana. Wanda ta ce lalle abin da shugaban ƙasar Nijar ya kamata ya yi shine wayannan abubuwa da ita wannan mata ta lissafa, kuma irin wayannan matsaloli da ta lissafa za ga kusan kowace ƙasa lalle ana fama da irin wannan matsalan. To amma kuma za ka ga da dama kenan 'yan ƙasa su matsalan da suka shiga ciki daban, shi kuma shugaban ƙasa abin da yake so ya yi ma 'yan ƙasan daban. Wannan maganar haka take, tunda yanzu kowa san cewar ƙasar Najeriya ita ma tana fama da irin wannan matsaloli na rashin tsaro. To amma kuma sai ga kowane lokaci in za a yi budget duk shekara za a ga an ware miliyoyin kuɗi da sunan cewar wannan kuɗi da aka ware lalle an ware su ne domin a tabbatar da cewar an samar da tsaro a cikin ƙasa. To amma abin da zai baka mamaki shine sai ka ga wannan matsala ta rashin tsaro kullum tana ƙaruwa ne, ba fa tana raguwa ne ba. Maimakon a'a a ce wannan kuɗi da aka ware an ware shi ne lalle dan wancan matsala na rashin tsaro, sai ka ga a'a kwata-kwata wanda aka ba wannan kuɗi a ƙarshe sun waware wannan kuɗin sun cinye. Idan ba ku manta ba kuma cikin irin waɗannan mutane wanda suke cin amanar mutane ƴan uwansu, wanda an naɗa su a cikin mulki lokacin da gwamnati take tafiya sun ci amana. Kuna ganin a Najeriya kwanan nan aka yanke ma wani kimanin shekaru 75, wanda kuma shi ma ana zargin cewar ya ci biliyan 33 ne, wanda kuma kuɗi ne na al'umma wanda aka bayar domin a yi wasu ayyuka, amma gaba ɗaya ya kwashe irin wannan kuɗaɗe ya cinye. Kuma abin da zai baka haushi, shi irin wannan hukuncin da ake yankewa mafi yawanci hukunci ne na san rai, wanda kowa san cewar lallai da a ce ɗan jam'iyyar APC ne kuma ya tare da gwamnatin ƙasa, to lallai babu yadda za a yanke mishi wannan hukunci. Duk da dai shi ɗan jam'iyyar APC ne, amma kuma ba yana ɓangaren Tinubu ne ba, a'a yana ɓangaren tsohon shugaban ƙasa ne Muhammadu Buhari, tunda lallai APC ita kanta ta kasu biyu, duk wanda yake ba ɓangaren Tinubu ba to lallai za a iya bincikar sa, sannan a ce ya ci kusan ƙasa kuma a kama shi. Tunda kuna ganin tsohon gwamnan Kaduna Nasiru El-Rufa'i, abin da yasa gwamnati ta kama shi shine shi ma an san cewar ba laifi ne ya aikata ba, amma tunda bai jam'iyyar APC ya fito ya dinga tona musu asiri, sanadiyar haka aka ga lalle ba za a ƙyale shi haka kurun ba, aka kame shi. Duk da dai ya ce in an je kotu yana da shaidar da zai ba da, amma kuma shi ya manta da mulki ne, lokacin da yake mulki ya yi abin da ya ga dama, kuma an kai shi kotun ba abin da aka yi. Tunda ku duba ku gani, 'yan kasuwa da dama su roƙe shi cewa lalle kar a rushe musu kasuwa inda suke neman abinci, amma a wannan lokaci tsohon gwamnan Kaduna saboda Allah ya riga ya bashi wannan dama, kwata-kwata bai da wannan dama da Allah ya bashi ba, ya haƙura ya ƙyale wannan 'yan kasuwa haka.
Suna ji suna gani ya rushe musu inda suke neman abincinsu, kuma babu yadda suka iya a wannan lokaci, dole suka yi haƙuri. To amma kuma wai shi gashi yanzu lalle ba shi ke da mulki ba, shi ma ya ga an yi wani abu sabanin ra'ayinsa, ya nuna cewa lalle ba zai yarda da wannan abu ba, ya fito ya ce wancan, gobe ya ce wancan, wanda kuna ganin sanadiyar haka yanzu ya ja mishi ɗauri tun kafin watan azumin Ramadana, yanzu yake hannun hukumomi, kuma har yanzu ba a sake shi ba, kuma babu wata takamaiman rana da za a sake shi, domin har wannan babbar sallar mai zuwa lalle zai yi ta ne a hannun gwamnati, wanda kuma sai bayan sallah ne za a dawo da shi kotu, daga nan a ci gaba da shari'a, tunda ba tabbatar da lokacin da za a sake shi ba, inda wasu da dama suke zargin cewa lalle a ƙarshen ta ma za a ci gaba da riƙe shi ne har sai an yi zaɓe na shekara ta 2007. Daga wannan lokaci in shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya samu damar zarcewa, lallai shikenan sai a sake shi, tunda dama an san cewa ita wannan jam'iyya ta APC mai mulki, Nasiru El-Rufai da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, lallai su ne suka kafa ta a Najeriya. To amma kuma daga baya shi Nasiru El-Rufai an mishi alƙawarin zai samu minista, to wannan minista ne da bai samu ba, shi ne ya fito ya fara tonon asiri, wanda kuma san cewa lallai ja da mai mulki ba ƙaramin wahala ne ba, domin lokacin da yake mulki akwai malamin addini wanda ya fito ya ba shara, Sheikh Bello Yabo, inda ya ce lallai abubuwan da yake akan mulkinsa ba abubuwa ne na daidai ba. To amma kuma a wannan lokaci Nasiru El Rufa'i kwata-kwata ya nuna cewar a'a, wannan shawarar da aka bashi ba daidai ne ba, wanda sanadiyar haka ya aika jami'an tsaro tun daga jihar Kaduna, inda aka je har jihar Sokoto, inda aka kama wannan malamin addini kiri da musu, aka kawo shi jihar Kaduna aka tsare shi, wanda kuma shi ma a ƙarshe a wancan lokaci sai da ya gidan yari, sannan aka samu aka ba da belinsa da ƙyar. To wanda kuma yanzu gashi shi ma da rayuwarsa, abin da ya wancan malamin addini shi ma yanzu gashi an zo an yi masa. To dama ita haka duniya take, ko da lokaci idan ka samu dama kai aikin alkhairi, domin kamar yadda ake cewa lalle duk abin da kai to shi ma kai ne, kai ma shi za a yi maka. To kaga haka ne, yanzu da ce El Rufa'i a wancan lokaci da ya samu dama yi aikin alkhairi, to lalle shi ma kaga da aikin alkhairin za a yi masa. To amma tun da ya kulla mutane sharri, to shi yasa wannan sharri yake bibiyan sa, wanda kuma yanzu kaga shi ma wannan riƙewar da aka yi masa lalle bai ji daɗi ba, tunda kuna gani a kwanakin baya matarsa ma lalle ta so ta gan shi, amma jami'an tsaro suka hana lalle ta gan shi, wanda kuma lokacin da yake mulki kaga lalle shi da ake ƙoƙari ma a samu a gan shi daga wani guri, lalle in ka zo ba za a baka dama ka gan shi ba. To amma gashi yanzu wannan matarsa ce kiri da muzu lalle an hana ta gan shi, wanda kuma yanzu sai abin da hali yayi, wanda kuma na tabbatar yanzu in ya samu aka sike shi dole ya haƙura da wancan tone-tone asiri, tunda dai ya san lalle ba zai iya da mai mulki ba, kuma ko masu mulkin nan me suka yi, lalle yanzu lokacin su ne, dole kuma ya ƙyale su. Dan na haka dole ya haƙura, in yana son ya wani abu to ya bari lalle sai in ya samu shugabancin ƙasar nan. To kaga daga wannan lokaci ya da dama ya fito ya faɗi duk abin da ya faɗa, duk mai kyau ne in ma mara kyau ne, kuma ya dama a lokacin shi ma ya kama sai tsare su, tunda kowa san yadda ƙasar nan ta take Najeriya. Yanzu akwai mutane da dama wanda suka yi mulki a cikin mulkin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, amma a cikin wannan mulki na Tinubu yanzu gaba ɗaya ana ta bin su, ana zaƙulowa, ana kai su gidajen yari a matsayin cewa lalle sun ci amanar ƙasa. Amma kuma duk wanda suke lalle suna nan a jam'iyyar APC kuma suna biyayya gwamnatin Tinubu, to za a ga an ƙyale su, babu wani mataki za a ɗauka a kansu. Amma duk wanda ya zamanto lalle ba sa wa gwamnatin Tinubu biyayya, to tuni ga suna ana ta bin su ɗaya bayan ɗaya ana zaƙulowa. Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
A ce bon bon. To amma an canza suna kenan, me aka yi kenan? Kun ga shirme ne, da abin da aka yi na alheri muna jin daɗi, kuma sai an kawo wani shirme an bata. Menene ne sun zama gari suna? Maradi ba bature sanya ta ba, Zandar da Magaram, da Magaram ba bature sama Zandar da Magaram ba, Difa ba bature sa ta ba, Doso haka, Dilibera haka, babu garin da bature sama suna a Nijar. Me ne sai suna garuruwa? Wannan ƙauyenci ne wallahi, sai ku sa ɗauke mu ƙauyawa mana. Ƙara jihohin da kuke za ku yi, mu wannan shine muke farin ciki, muna jin daɗi. Za a ƙara jihohi, mun jima da ƙarshen takwas, jiha takwas kamar abin ga. Wannan shine muke jin daɗi, amma me ne canza garuruwa suna? Ko wata jiha a batar sunanta, su ma wancan garuruwan da aka ƙara jihohin su ma wannan ƙara a batar sunansu. A batar sunansu, kowa ya san gari kaza ne zama jiha. To an canza mai suna, wa san wani gari ne zama jiha? Ba wanda ya sani. Ku bar mu da suna mu da Allah, ku sha mu lafiya. Kawai mu ku ƙara mu jihohi yayi. Haba. Mu muna bayan ku, muna abin ganin ku, amma kuma sai kuke sai kun yi abin shirme da Allah, ka ku sa ɗauki mu kauyawa mana. Haba baba. Haba baba.
Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala nabiyillah wa ba'da. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkanku da yau, barkanku da wannan lokaci. Niger wata sabuwa in ji dan kasa. Sabon kasafi na waɗanda za su zamanto jihohi a cikin ƙasar Niger ɗin nan. Minister na Intérieur ya ba da a wajen Conseil consultatif de la refondation proposition inda an kai kenan projet ne kayan a Conseil consultatif su masu consulter ya zama to an yi adopté. A cikin wannan sabon kasafin na yayyanke wurare waɗanda za a huɗu wasu zamanto sabin jihohi a cikin ƙasar nan, an samu proposition ta jiha guda 19, guda 21 babu kenan. Waɗanda daga cikin waɗannan jihohi, ina mai tabbatar ma abubuwa na farko waɗanda za su zamanto masu alheri su ne mutane za a yi ƙoƙari a ɗauki ma'aikata matasa waɗanda suke da diplôme, surtout da cadre administratif da sauransu. To lalle za a yi recruter, za a samu recrutement. Iya abin da nake fahimta kenan. Na biyu, dole waɗannan wuraren sai an gyara siège inda za a zo a zauna ya zama to sai dai siège régionaux. Kaga sai an yi gine-gine.
Dole za a samu emploi waɗanda c'est des emplois temporaires. Na uku, zai zame ma al'umma alheri ne game da mi.
Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, ka yi liking. Muna godiya.